Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar.
Taliya. Zuwa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu
Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
A makon da ya gabata ne kotun Larwai ta bayyana rahoton sakamakon aikin binciken da ta yi, wato aikin sa ido da bincike ga yadda gwamnati ta tafiyar da tsarin kashe-kashen kuɗaɗe da kuma yadda manyan kamfanoni da manyan ma'aikatan ƙasa suka gudanar da harkokin ayyukansu a shekarar 2022, wato bayan da shugaban kotun Larwai ya meƙa wa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad kundin wannan rahoto na aikin kotun Larwai na 2022. Kotun ta kuma gayyaci manema labarai inda ta yi bayani dalla-dalla na wannan aikin binciken da ta yi. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce dokar ƙasa ce ta tilasta wa mayan shugabanni na wannan ƙasa da su bayyana ƙadarorinsu da dukiyoyin da suka tanada ga wannan kotun mai bincike, wato kama daga shugaban ƙasa, firaminista, mambobin gwamnati, mayan shugabannin hukumomin ƙasa da dai sauransu, wanda kuma doka ta tanadi hukunci ga duk wanda ya nuna ƙiyayya da wanda ya yi ƙaryar bayyana rahoton ƙadarorin da wanda ya yi jan ƙafa makarar bayyana ƙadarorin. Jaridar Le Courrier ta ce ga dai wannan rahoton aikin binciken wanda kotun Larwan ta bayyana na shekarar 2022, akwai magabata waɗanda waɗansu daga cikinsu sun mallaki ɗaruruwan miliyoyin kuɗaɗe sefa, waɗansu kuma sun mallaki miliyarorin kuɗaɗe sefa. Ayo ai ka ganan wurin akan maganar kai ruwa rana da aka yi ta yi rikicin cikin gida na jam'iyyar siyasa a dan karkara tun bayan babban zaman taron kwangaren jam'iyyar a ranakun 21 zuwa 24 ga watan Maris a Maraɗi, zaman taro wanda ya fitar da matakin kakkaɓe shugaban jam'iyyar Dakatar Ahmadu Usman daga matsayin shi, wanda daga wannan lokaci Sani Atiya ne ke kula da harkokin jagorancin wannan jam'iyya ta Adan Karkara, wato bayan da shi Sani Atiya ya ci galabar shari'ar da aka yi a kotun shari'a kan batun jagorancin wannan jam'iyya. Kuma wai ana nan wai sai gashi a ranar sallah, a ranar bikin sallar azumi ta watan Ramadanar shekarar bana, wani hoton bidiyo na Dakatar Usman ya bayyana. Hoton bidiyon Dakatar Ahmadu Usman wanda aka yayyaɓe shi da kalolin tuta wannan jam'iyya ta Adan Karkara. A cikin hoton bidiyon sai gashi wai shi Dakatar Ahmadu Usman King wai da sunan shugaban jam'iyyar ya bayyana saƙon barka da sallah wai zuwa ga magoya bayan wannan jam'iyya. Ganin hakan ne ke da wuya da sai Alhaji Sani Atiya ya kai kara a gaban kotu akan wannan bayyana hoton bidiyon Dakatar Ahmadu Usman King, shugaban jam'iyyar Adan Karkara King wanda aka kakkaɓe daga matsayin shi. Alhaji Sani Atiya ya kai karar shi tunda dai ya saci matsayin shugabanci. Da sai bayan da lauyoyin Sani Atiya suka aje karar a gaban kotu, aka kame ke Dakatar Ahmadu Usman King, aka tsare shi a hukumar 'yan sanda a tsawon kwanaki 2. Majiyoyi na kusa da jam'iyyar ta Adan Karkara suna cewa a wannan lokaci shi Alhaji Sani Atiyan ya yi ta samun kiraye-kirayen ba da hankuri da matsi ta ko'ina. Wannan ne yasa Alhaji Sani Atiya ya janye wannan kara, ya ce amma da sharaɗi guda. Kamin ya janye ƙarar ya ce da sharaɗi guda fa, ya ce zai janye ƙarar da sharaɗin cewa shi Ahmadu Usman King sai ya sake yin wani sabon bidiyo na yarda da cewa ya yi ba daidai ba. Kuma haka aka yi, Dakatar Ahmadu Usman King ya yi wani sabon bidiyo inda a ciki ya amince da cewa ba shi ba ne shugaban wannan jam'iyya ta Adan Karkara, ya yarda da cewa ya amince da sakamakon da kotun shari'a ta ba da. To hotun daga wannan lokacin ne masu fashin baki da bin diddigin tafiyar harkokin siyasa a Maraɗi da birnin Yamai da ma sauran gurare daban-daban suka tabbatar da cewa lalle ba ila shakka a yanzu kam ita wannan jam'iyyar siyasa Adan Karkara Alhaji Sani Atiya ne babban jagoranta ƙwarai tunda dai gashi tabbacin cewa jihohi guda 8 cikin 9 sun bayyana amincewarsu da yarda ga Alhaji Sani Atiya. Maganar jagorancin wannan jam'iyya ta kubcewa da Katar Ahmadu Usman, ƙarya ta ƙare, wai bori ya kashe boka. To wai ma jama'a menene dalilin da yasa waɗansu shanun talla da ƙadangarin bakin tulu suke ta nuna tsana da ƙyamar kalaman da General Abu Tarka yayi kan batun halin tsaro ga ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ne kai? Jaridar Le Hérisson ta ce tantariyar gaskiya ce kawai General Abu Tarka ya faɗa a cikin jawabin da ya yi a lokacin bikin cikon shekaru 28 na ranar bikin sallar yarjejeniyar zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar, cewa da 24 Avril. Jaridar ta ce shugaban hukumar tattalin yanayin zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar, General Abu Tarka, karfa su waɗannan mutane 'yan suka kalaman su manta da cewa hoshi soji ne ba jami'in diplomasiya ba, a soja ne shi wa Soji ne, eh mana, soji ne, kuka ga kuma ta hau cewa soji ne tace. Tace kuma kowa ya san cewa idan soji zai yi magana tudurwa yake zuwa, ba race ba kwana, gaskiyar maganar abin da ke wakana yake faɗi. Kuma haka Abu Tarka, kuma hakan ne yasa General Abu Tarka bai yi wata wata ba ya bayyana cewa a wannan lokacin fa ƙasar Nijar ba ta da iyaka da ƙasar Mali, sai dai tana da iyaka da yankin 'yan ta'adda. Jarida ta ce malam ai wannan ba ƙarya ba ce, gaskiyar maganar ce Abu Tarka ya faɗa. Ta ce ai an shi lokacin da firaministan ƙasar Mali Choguel Maiga da waɗansu mayan mayan ofisa sojojin ƙasar Mali da babban jami'in diplomasiyar ƙasar Mali Abdullahi Diop duk sun ambaci cewa kashi 3 cikin 4 na ƙasar Malin ga hannun 'yan ta'adda yake, wanda hakan na nufin cewa ga alama ƙasar Malin ta suma. Ta ce ba Mali kaɗai ba, hatta da ƙasar Burkina Faso ƙasa ce ita ma wadda mulkin sojin sai ta ƙara haddasa cikas yake ta yi ga al'ummomin ƙasashen guda biyu. Ta ce al'ummar ƙasar Mali da ta Burkina Faso duk sun tsorace, a tsorace suke na ganin irin kamun sakainin kashin da sojawa masu mulkin ƙasashen suke yi wa fannin tsaro, yayin da a wannan lokacin ƙasar Nijar take tsaye da girgir da kafafuwanta gabas da yamma, kudu da arewa, wato a fannin da ya shafi ƙarfafa matakan tsaron ƙasa da al'ummarta. Ta ce malam ai gashi nan ana ji ana gani inda dubunnan 'yan gudun hijira mazansu da mata, manya da yara ƙanana sai ta kwararowa suke ta yi daga ƙasar Mali suna ta shigowa a cikin ƙasar Nijar, ganin cewa a Nijar kin akwai tabbataccen yanayin zaman lafiya. Ƙwarai kau 'yan Mali sun ji cewa a can ba daɗi, hukumomin sun kasa, wallahi suna nan sai ta kwararowa suke ta yi a Nijar, kuma da hannuwa biyu biyu ƙasar Nijar take ta karɓar su. To wannan malam ba abin shinshina ba ne ga hukumomin ƙasar Nijar. Shikenan kawai malam sai dai a ji saman réseaux sociaux ana ta baza miyagun kalaman ba gara ba sabai babu dalili akan waɗansu magabata na Nijar. Yau ina amfanin hakan? Ta ce jinjina musu ya kamata a yi ga dai irin wannan jan ƙoƙarin aikin da suke ta yi na ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar Nijar, har ma ta ga inda gashi nan 'yan gudun hijira, dubunnan 'yan gudun hijira daga Malin sun yi gane su shigo ƙasar Nijar domin su samu su tsirar da rayuwarsu gudun faɗawa a cikin tarkon 'yan ta'adda na bazata a Mali ko a Burkina. Ka masha Allah, kaga kuma a nan hukuma malam kana jiwa hukuma mai kula da ayyukan hajji da umara ta ƙasar Nijar Koho ta ba da damar a ci gaba da rubuta sunayen maniyata zuwa aikin hajjin bana, wato bayan da ƙayyadadden lokacin rubutun sunayen maniyatan ya cika a ranar 14 ga watan Abril 2023. La Roue de l'Histoire ta ce a cikin kujeru 15,891 waɗanda ƙasar Saudiya ta keɓe wa ƙasar Nijar a wannan shekara, maniyatan ƙasar Nijar 12,518 ne suke rubuce a yanzu haka. Wato domin a samu a cike wannan gibi, Koho ta ce a ci gaba da rubuta sunayen maniyatan har zuwa wani lokaci. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa Allah